Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Taku Hadizatu Isa daga tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma da zan gabatar muku da cikakkun labarun duniya. Za mu fara da rahotanni daga Jamhuriyar Kamaru. A jiya Litinin ne aka kawo ƙarshen kamfai na miƙa takardun neman 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasar Kamaru na watan Oktoba. ELECAM, hukumar da ke da alhakin zaɓe a ƙasar, ta karɓi takardun 'yan takara 81. Za mu zo mu saurari ci gaban labarin daga Abdulaziz Garba.
Yayin da zaɓen shugaban ƙasar Kamaru zai gudana ranar 12 ga watan Oktobar 2025, 'yan watanni kaɗan, ELECAM, hukumar zaɓe, ta yi rajistar 'yan takara 81. Waɗannan sun haɗa da wasu jigajigan 'yan siyasar ƙasar Kamaru da kuma wasu 'yan takara masu cike da cece kuce, wanda hakan ke nuni da cewa za a gudanar da babban zaɓe. Tsakanin ranakun 12 zuwa 21 ga watan Yulin 2025, mutane 81 ne suka mika takardar tsayawa takara ga hukumar da ke da alhakin shirya zaɓen, wato ELECAM. Alƙaluman da aka fitar sun nuna cewa 75 ne suka fito daga jam'iyyun siyasa, yayin da 'yan takara 27 suka tsaya takara a matsayin masu cin gashin kansu. Paul Biya mai shekaru 92 kuma ke kan ƙargar mulki tsawon shekaru 43 na neman wa'adi na takwas a ƙarƙashin tutar jam'iyyar CPDM ko RDPC. Haka zalika manyan 'yan adawa irin su Maurice Kamto da Joshua Osih da dai sauransu su ma sun gabatar da takardar tsayawa takara. Har ma da wasu da ba san su ba a fagen siyasar Kamaru su ma sun yanke shawarar shiga takarar zaɓen fidda gwani da ɗan takarar shugaban ƙasa. Ana dai gani kamar zaɓen ka iya janyo tashin hankali da kuma jayayya, duba ga yadda jam'iyyu da dama suka tsayar da 'yan takara sama da ɗaya, lamarin da ya haifar da rudani. Sun hada da jam'iyyar UPC da RDPC mai mulkin Kamaru da kuma jam'iyyar Manidem. Baya ga maza, mata ma sun gabatar da takardunsu. Yanzu haka dai ƙarshen hukuncin yana gaban kotun tsarin mulkin ƙasar, wanda dole ne ta yanke hukunci kan bin ƙa'idojin zaɓe da 'yan takara daban-daban suka yi a ƙasar. Ana sa ran alƙalan kotun kundin tsarin mulkin ƙasar Kamaru za su yanke hukuncin nan da kwanaki 10.
Tsohon minista kuma ɗan takarar jam'iyyar FSNC a zaɓen shugaban ƙasar Kamaru na Oktoba mai zuwa, Issa Tchiroma Bakary, ya kira taron manema labarai ranar Juma'a 25 ga watan Yuli 2025 11 na safiya a Hotel La Falaise da ke babban birnin ƙasar Kamaru. Batutuwan da zai yi bayani a kai su ne bayyana gaskiya kan zargin da ake yi wanda yake bata masa, kuma zai gabatar da jerin na lokacin da yake a matsayin minista a ƙasar. Daga bisani zai sake tabbatar da aniyarsa na tsayawa a takarar zaɓen shugaban ƙasar tare da bayyana manufofinsa. Jirgin saman sojin Bangladesh ƙirar China ya faɗi akan wata makaranta da ke birnin Dhaka sakamakon tangarɗar na'ura da ya samu, lamarin da kawo yanzu ya yi ajalin mutane 27 tare da jikkatar da waɗansu da dama. Adadin wucin gadi na waɗanda suka mutu sakamakon haɗarin jirgin saman sojin ya faɗi a kan wata makaranta da ke birnin Dhaka na Bangladesh ya kai mutum 27, kamar yadda ma'aikatan kiwon lafiya ta ƙasar ta shaida a cikin wata sanarwar da ta fitar a Talatan nan. Sanarwar ta ce daga cikin rayuka 27 da suka salwanta sakamakon hatsarin, 25 yara ne ƙanana, sannan mutane 78 ne suka ji rauni. Bayani da shugaban ƙasar Senegal ɗin ya yi, Bassirou Diomaye Faye, bai isa wajen kawar da cece-kuce da ke ci gaba da yaɗuwa a kafafen sada zumunta ba da kuma tashoshi game da dangantakar shi da Usman Sonko, inda shi ma firaministan ƙasar ya bayyana cewa babu matsala tsakanin shi da shugaban ƙasar. Ga ƙarin bayanin Maimunatu Sado.
Idan da za a waiwaya baya kaɗan, a ranar 10 ga watan Yuli, Usman Sonko ya bayyana cewa ƙasar Senegal na fama da rashin shugabanci, wanda ke nuni da rashin ikon gudanar da mulki yadda ya kamata. Ya kuma soki Basiru Diomaye Faye da kuma rashin mara masa baya game da zarge-zargen da yake fuskanta. Wasu masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin cewa akwai yiwuwar rabuwar kawuna tsakanin abokan biyu a fagen siyasa. Kasancewa shugaba Basiru na tuni da aminci da ke tsakaninsu har ma da makusantansa, yana ƙoƙarin kwantar da hankula, amma matsalar ta fito fili ƙarara.
Wasu daga cikin magoya bayan Usman Sonkon ɗin, musamman na jam'iyyar Pastef, ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen sukar shugaban ƙasar, kuma suna mai tunatar da shi baya game da yadda ya hau kan ragamar mulki. Wayannan maganganun da ke ci gaba da yaɗuwa a kafafen sada zumunta da tashoshin yada labarai na ci gaba da ta'azara tsakanin abokan biyu. Wannan lamarin yana ƙara raunana haɗin kai a cikin gwamnati tare da kawo cikas. Dangantaka da ke tsakanin shugaban ƙasar Senegal ɗin Basiru Diomaye Faye da Usman Sonko ya daɗe sosai. Amma kawo yanzu yana fuskantar barazana, matsanancin barazana ma, wanda ka iya kawo cikas nan zuwa gaba a siyasar ƙasar.
Ita ce ke fitowa ta farko a ajinsu, Sara Kanan mai shekaru 18 da haihuwa, fatarta ta zamo babbar likita. Sama da shekaru da dama take neman wannan ilimin ɗin. Shekaru 2 kenan da ake gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas, wanda shine sanadiyar keta mata mafarkinta. Kawo yanzu tana ƙoƙari ne da rayuwarta da ke fuskantar barazanar bama-bamai akai-akai. Har yanzu muna nan tare da Maimunatu Sadu.
Yara dai a zirin Gaza sun shiga uku game da rikicin da ya ci ya cinyewa, ga kuma rashin tabbas game da rayuwarsu na nan zuwa gaba. Suna girma ne cikin hargitsi ba tare da neman ilimi ba, wanda yanayin jin kai na fuskantar barazana wanda ke kawo cikas game da neman ilimin matasa da hakkin neman ilimin su ke kauce musu. A wannan yanayin ne wata uwa ta yi bayani: "Ina tsoron makomar 'ya'yana." Tun da dai yaƙin ya barke tun farko, Sara da abokan karatunta suka kasa ci gaba sanadiyar rushewar makarantu, jami'o'i, har ma da makarantar ƙananan yara da dakarun Isra'ila suka yi, da kwata-kwata ya rushewa matasan gobe damar samun ilimi. Ba kawai Sara ce ke fuskantar irin wannan barazanar ba, kusan ɗalibai 70,000 a Gaza suna fuskantar irin wannan yanayin. Mafarkinsu ya katse sakamakon wannan yanayin ɗin. A cewar rahoton UNICEF, fiye da kashi 92 cikin 100 na makarantu a Gaza sun lallace wani ɓangaren ko gaba ɗaya. Sara dai ta yi tsokaci: "Wannan ya taɓa mu sosai, musamman mu ɗalibai. Kawo yanzu muna fuskantar matsaloli tun tsawon shekaru 2 da komai namu ya tsaya cak, kuma mun yi hasara sosai, kuma a kullum muna cikin yanayi na tsoro, kuma har wa yau muna da begen cin jarrabawar mu."
Samu karkata tarayyar Najeriya, inda hukumar Hisba a jihar Sokoto ta yi nasarar kama giya tare da ƙona ta. Haka kuma wannan hukumar na ci gaba da wayar da kan al'umma, musamman magidanta, game da zamantakewar aure. Wakiliyarmu Rashida Abubakar daga can jihar Sokoto ta aiko mana da wannan rahoton.
A ƙoƙarin da take yi na ganin ta wayar da kan al'umma ko kuma ta tunatar da su a bisa tsari na addinin Musulunci, Hukumar Hisba a jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin DG Alhaji Nura Attajiri, hukumar ta Hisba ta samu nasarori a cikin watanni 8 da kafuwarta. Daga cikin nasarorin da suka samu ya haɗa da ƙone barasa a yayin wani samame da suka kai a wani hotel da ke ƙaramar hukumar Illela a jihar Sokoto, da kuma rufe hotel ɗin da ya ɗauki tsawon shekaru da dama ana gudanar da badakala a cikinsa.
Gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, ya ba da umarni cewa a aiwatar da umarnin da kotu suka bai akan wannan giya. A halaka ta nan take.
Alhamdulillah, godiya ta ƙara tabbata ga Allah ga wannan shugaba jajirtacce da Allah ya ba mu.
Ba ƙaramar nasara ba ce samar da wannan hukuma, wadda yana cikin horo na Allah subhanahu wa ta'ala na waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Yace ya zama wajibi a samar da tabbas a samar da wasu masu horo da alheri da hani daga cikin masu horo da alheri da hani ga mugun aiki. To kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne, wannan ya shiga kundin nasara tashi a wannan ɓangare. Kuma duk wanda aka yi infrastructures, duk wanda an kai wasu ayyuka, duk wanda an ka yi wani abu na ci gaba, to inda duk babu tarbiyya to an samu matsala. To wannan ɓangare na tarbiyyar al'umma ne.
Saboda al'umma tana buƙatar tarbiyya kamar wadda take buƙatar abinci, kamar wadda take buƙatar iskan da za ta sheƙa, kamar wadda take buƙatar ruwan da za ta sha. To haka nan ake buƙatar tarbiyya ga al'umma. Cikin nasarorin da muka samu da har zuwa dai ga jiya, na san muna an yi kes ya kai 698 da bakin ƙaddamar da wannan zaɓe, kuma fiye da kashi 2 cikin 3 nasu an kai ƙarshen su, an magance su, an magance matsalolinsu. Kuma kamar da nace, kashi kamar 80 cikin 100 duk na iyali ne. Kuma duk mafi yawa matsalolin da ake fuskanta daga iyali suke tasowa. In an ka samu magance matsalolin iyali, to ya Allah so ana magance matsala kashi 80 cikin 100 na matsalolin al'umma. Domin duk wata matsala da aka samu ɓangaren iyali ne. Wani yaro da aka bari rashin bashi haƙƙi ne ɓangaren iyali ne. Wata mace halin da take shiga ɓangaren iyali ne. Wani namiji ma halin da yake shiga ɓangaren iyali ne. To idan an ka magance matsaloli na iyali, wanda shi ne muka ba ƙarfi ƙwarin gaske, kuma da sulhu. Domin Allah ɗaya san auren da ya so ya lalace, amma mu ta wannan sai kaga an gyara shi. Wanda in ya lalace za a ce eh aure na mace tsakanin wance da wane, eh aure ya mutu. Amma matsalolin da ke tattare da shi har da 'yan ga yara. Don wannan yana cikin abin da ke taɓarɓare tafiyar.
Haka zalika ya ci gaba da cewa kwanan nan suka kai ziyara a hukumar Hisba da ke jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Daurawa domin samun horo na musamman akan abin da ya shafi aikin Hisba. Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV, tauraruwa al'umma.
Bangaren wasanni, club ɗin Manchester United na Birtaniya ta gabatar da sabon ɗan wasanta ɗan Kamaru ga masoya ƙungiyar da kuma 'yan jaridu. Miliyan 80 na euro shine adadin kuɗin da aka sayo Bryan Mbeumo daga tsohon club ɗinsa ta Brentford. Ya kasance ɗan wasa jajirtacce mai ƙwazo, har ma ya zama ɗaya daga cikin gwarzayen 'yan wasa a gasar Premier League. A shekaru 25 kacal ya ja hankalin magoya ƙwallon ƙafa, musamman a wasannin da ya buga da ƙungiyarsa ta Kamaru a manyan gasa. Da haka Manchester ta buƙace shi har ma ta sayo shi da tsada. Masu kallo, ƙarshen rahotanninmu na yau kenan, sai kuma gobe idan Allah kai mu za ku kasance tare da mu a cikin shirin cikakkun labarun duniya. A madadin abokan aiki na, kamar a koda yaushe, ina nan tare da Injiniya Adamu Sadu da kuma Injiniya Abdulwahab Sado, wannan shirin ƙarƙashin jagoranci Zakari Sado, da ni Hadizatu Isa da na gabatar daga tashar Hausa Bakwai Tauraruwa Al'umma a birnin Duwala, Jamhuriyar Kamaru. Nake ce da ku ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.